Mutum da zai baka makami ya ce wai ka fito ya mai yawon kamfen, wallahi ba mutum ba ne na gari. Allah ya tsine mai albarka. Jama'a, Allah da ya samu dace. Amma na rantse da Allah, a cikin 'yan siyasan da muke da su arewacin Najeriya, akwai wanda shaidanu ne kawai, kawo ne babu a kansu. Ni ban taba ganin irin waɗannan 'yan siyasa sun haɗa irin waɗannan mutane 'yan daba. Ku diba irin makaman da yake hannun mutanen nan. Wallahi ban taba gani a kudancin Najeriya, kai duk duniya, ban taba ganin yadda ɗan siyasa yake fita da 'yan daba a kashe mutane, a ci mutuncin mutane, a saci kayan mutane kamar 'yan arewa wallahi. A haka ne wai a ce wai muna zaɓen shugabanni na gari. Na rantse da Allah, ɗan siyasa nan da ya fito da wayannan 'yan daba, wallahi tallahi babu ɗansa a ciki. Wallahi ba ɗan ɗan uwansa a cikin wayannan wanda aka ba makaman. Ƴaƴan shi suna gida ko suna ƙasar waje sun je hutu. Kai inda yake ma, kai a matsayin ka na ɗan daba da kake riƙe wannan kokaran da wayannan makaman, baka saka je inda yake ba. A cikin taron ma baka saka je inda yake ba. Security sun zagaye shi. Amma mu an bar mu kawai sai dai a ba mu matasa ƙwaya, a ba wa matasa kayan maye, su fito su ci mutuncin ƴan uwansu talakawa, su fito su kashe talakawa ƴan uwansu, wai haka wai shine siyasa. Shugabannin duniya mun ga yadda suke yi. Da ga mutum yana matsayin shugaban ƙasa ma ya fito yana yawo akan titi ba tare da security ba, barantana wasu ƴan iska inda ba su bi shi. Menene bambanta ƴan siyasan mu da sauran shugabanni ne dan girman Allah? Wallahi abu ɗaya ne kawai, rashin imani da rashin adalci. Ta ina da a ce kun zaɓi wannan ɗan takarar a matsayin shugaba na gari? Ta ina da a ce kun zaɓi wannan mutum a matsayin mutum da zai kawo muku tsaro a garinku? Ta da a ce kun zaɓi wannan mutum a matsayin mutumin da zai ji kan ƴaƴanku, ya ji kan iyayenku, ya ji kan matanku? Ta yaya kun zaɓi wannan mutum a ce dai magance shan ƙwayoyi da ake yi, matasa su fita daga cikin hayyacinsu su dinga aikin da ba shi ba ne ba? Ta yaya a yi wanda ya tara wa'annan matasan ya aikata irin wani abu mai kyau? Wallahi ba zai aikata mai kyau ba. Dan haka ni a shawarce, duk mutumin da kuka ga ya ɗibo irin wa'annan mutane ƴan daban yana yawo da su a matsayin shi ɗan siyasa, wallahi kar ku zaɓe shi. Tsinannen mutum ne, ba mutum ba ne mai imani. Dan wannan wallahi da su kashe mutum ba abin da zai faru, da su saci kayan mutane ba abin da zai faru. Mun ga abin da ya faru a Farm Center a satin nan da ya wuce. Ana taron siyasa, aka shiga kasuwa, aka faffasa shagunan mutane, aka saci wayoyin mutane. Wani irin rashin imani ne ya wuce wannan dan girman Allah? Ba a ba matasa aikin yi ba, ba a ba matasa ilimi ba, ba a ba mata komai. Abin da matashi da a ce yau gashi ya dogara da kansa, babu. Amma an ɗebo makamai an ba su. Kuma a haka ne wai mu cewa Allah ya za mana shugabanni na gari kuma fito mu zaɓi irin waɗannan mutanen. Ta yaya za a yi a ce mun zaɓi shugaba na gari? Na rantse da Allah baran manta ba, akwai wani dakta, wani babban taro da aka yi a jihar Kaduna, ni na je gurin wannan taron. Dakta ne aka kira shi gidan wani gwamna, gwamnan yana so ya koma mulkin da yake kai. Aka ce wannan dakta ne duk wani sirrin ƙwayoyi ya sani. Aka ce da a bashi kwangila na kawo ƙwayoyi wanda za a raba wa matasa gurin yawon kamfen. A take a gurin ya rejectin wannan kwangila, ya ce ba zai iya ba. Gwamnan ya sa aka kore shi. Ai yana ce mai mutumin banza, waye kawo mun wannan dan iskan gurina? Wai ku ji, shi gwamnan bai zama tsinan ne dan iska ba. Shi wanda aka bashi kwangilan kawo kwaye da za a rabawa talakawa ƴan uwansa ya ce ba zai yi ba, aka ce mai tsinan ne dan iska. Na rantse da Allah, matasa, idan ba za mu dawo hayyacin kanmu ba, ba za mu gane cewa mu muna da yanci mu zama mutanen kirki ba. Waɗannan ƴan siyasun tsinannu waɗanda ba su da alkhairi, ba su da manufa a zuciyarsu, su daina yi amfani da mu domin biyan bukatansu. Talaka ne bare cutar da talaka dan uwansa. Shi kuma wannan dan siyasan mai kuɗin nan ba abin da zai shafe shi wallahi, sai da in ya je lahira Allah ya ci kutumar ubansa da shi da waɗanda ya sa su aikata abu mara kyau. Allah ya sa mu dace. Amma wallahi matasa, mu san me muke yi, mu daina, a daina amfani da jahilcin mu gurin cutar da talakawa ƴan uwanmu. Wannan shine gaskiyar magana. Duk mutum da zai baka makami ya ce wai ka fito ya mai yawon kamfen, wallahi ba mutum ba ne na gari. Allah ya tsine mai albarka.
Maman ka dai tsinin gindin durumin durin uwarki. Na ce tsinin gindin durumin durin uwarki. Kin fito kina magana jirgin har so nawa kika hau, shegiya karfanya? So ɗaya ne kika hau jirgin. Dan gindin uwarki. Ummi ko ta da ke ki ta baki ruwa, Ummi Shakira. Saboda Ummi Shakira ta hau jirage ba ɗaya ba biyu ba. Sannan balantana ni ƴan ƙaramar su babban su. Na da ke na baki ruwa dan gindin uwarki. Sai ki hito da bidiyoyin da kika hau jiragen. Dan me cinna ma uwarki bura. Shegiya asararriya makaryaciya, mu ba ma ƙarya. Ba ma ƙaryan abin da ba a yi ba, gaskiya muke faɗa. Ba ma ƙarya, ba ma packaging. Shegiya makaryaciya asararriya. Wacce uwarta ta yi wa baki, saboda in dai ba uwarki ta miki baki ba. Sannan a hito ana girgije girgijen duwawu, ai ke ce mai girgije girgijen duwawu. Ki fito duwawu duk ya biya zakwar gwabe, abu kamar fiyo wata yayi likin, kina wani zakudan shi. Yar bura uba tsinanniya, maman kare, maman Jawal, gindin mamanki. Maman kare, maman kan Jawal wacce ake cin bayanta. Mai wulakantaccen zina, maman Jawal.
Ki. In kin raga mini ubanki ya da hancin uwarki, in kin raga min ubanki da yake kwance cikin kabari, uban da ya ɗauku ya sawa goron auren da za a ɗaura ma uwarki aure tare da ubanki da yake kwance cikin kabari, to hannuna ya shiga na tura ma uwarki cikin gindi. Shegiya yar bura uba. Kin ji wani packaging ɗin banza, ƙaryan banza. Ummi Shakira ta fi ƙarfin ki, maman Jawal. Dangin don uwarki, jirgi nawa kika hau? Ta malama, jirgi nawa kika hau? Jirgi nawa kika hau don gutsun uwarki? To uban kowa ya fitan mana da bidiyo in kin ce ke ba kya bin mota, to uban kowa ya fitar da bidiyon shi mu gani. Uban kowa ya post din bidiyon shi wanda yake hawan jirage. Ta kaya za mu gane, ta sutura za mu gane, a san ba ƙarya ba ne. Kin gane? Dangin ɗin uwarki, maman kare, maman Jawal. Ummi Shakira ta da Ummi Shakira to ta dake ki, ta baki ruwa, ta gode wa Allah har ta buɗe shagon. Tana da shagon ta. Sannan kuma ta jirage, babu irin jiragen da bata hau ba. Ita bata iya packaging bane, shi yasa in kin ga Ummi Shakira ta hau jirgi bata cika postin ba, barin gaya miki. Ke kuma wulaƙantatta, asararriya, shegiya wacce ke ciyar da gidansu. Yar wahala, ice kike sha fa, ice fa, kar ki manta nan kika ja wani lungu fa. Kika ce mini fa wai in zo in mu sha ice, na ce ba zan sha ba. Aisha yar amana ita ta kira miki mai sawa ice. Kika ce in zo mu sha kira, na ce ba zan sha ba. Ka riƙe manta, maman kare. Aikin kike nan, yar bura uba, masharranciya. To mu abin da muke gani muke faɗa, ba ma wa mutum sharri, kin ji? Ba ma wa mutum sharri dan a so mu dangin dan uwarki, dan me ɗiga ma uwarki ruwan maniyi wannan na kwance ɗin nan. Eh, shegiya, kin yi asara. Ubanki ya rasu, ba abin da kika ban mai, ba abin da kika ban mai sai abin kunya, yar bura uba. Yanzu sai an tsada shi an ce tashi tashi kan abin da yarka ke yi. Shegiya, aike irin ki ne ubanki da ya sani da uwarki su ce ana irin ki ne ake cewa ma ana haihoki nan ranar kina magana waya da mamanki ta ce da ta sani ma da lokacin da ta je haihoki kina faɗowa duniya da ta danne kikin koma. Maman Jawal, uwarki haka ta ce da kika kira ta ranar a waya, uwarki ba